Gafarta malam.
Na.
Yanzu kenan mutumin da yake da mata ɗaya idan ya yi aure don Allah kuma ya riƙe, yana da ƙarin lada fiye da na mata ɗaya?
Lada kai lada, dan girman Allah, duk mai mata ɗaya, dan tsarkin manzon Allah ka ƙara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka zo Kano, mu nan Kano muna da matan sun yi yawa. Taimaka mana.
Malam, karfa a ce fa ka ce matan Kano sun yawa.
Wallahi sun yi. A taimaka mana mu 'yan Kano, muna ku kawo ɗauki.
To ba kenan yana nufin cewa Allah ya albarkaci garin ne da mata da mazan da yawa ba?
Ya albarkata, wallahi sai an taso makaranta. Abin zai baka tausayi, ka je nan ka duba wannan makarantun mu nan. In a cikin birnin Kano mata sun tawo yo kamar kudaje ga su nan.
Malam, jihohin ma sauran ma haka suke malam.
A to ni Kano nake so a gama tsitsincewa.
Wato ka fi so a aurar da matan Kano?
A gagarin mu algafarta malam.
Malam, kai fa ɗan ko ina ne.
To a haka yake.
Saboda gafarta malam, yanzu haka wani yana ganin ka a China.
Eh, to haka ne, to To yanzu na canza, a je a auri matan koyi na.
Wani yana ganin ka a Ethiopia. To.
Na sauka daga fatawa ta ya auren yan Kano. Ba shi kenan ba?
Shikenan.
A ce da malam na janye.
Ka janye ƙudurin Eh, to
To yau ni ma na amai na siɗi.
Gafarta malam.
Na'am.
Mata da yawa a duniya sun ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne.
Na'am. Haka ne.
Amma banda ɓangaren ƙarin aure. Ya kake kallon wannan?
Abin da ke faruwa, mata suna tsoron kishiya. Idan ya zama kishiya za ta zo ta kore ki ta gida ke da niyyar kore ki ko ta ƙwace miki miji, duk yadda za ki ki kar ta shigo. Ai yaki ne.
To ta yaya za ki gane?
Akwai alamomi, amma dai ba program ɗin zamu yi akan wannan ba.
To.
Akwai yadda kika gane yanayin furucin ta, in Allah ne so nake in zo, ina zuwa zan kore ta. A to wallahi sai ki ce kwanda aure wata da wannan da za ta zo ta kore ni.
Eh, gwada wacce za ta zo a zauna lafiya.
Amma kai ki hana shi aure. Bai kamata ba.
To malam, ai duk duniya mata tana so a ce ita kaɗai ce matar wani. To ta yaya za ka ce ba za ta hana shi aure ba? Rashin hana shi aure, wato idan ta hana shi akwai illa wata wadda tafi wannan?
Illa. Wallahi zai fara neman mata.
Oh, subhanallah.
A da gaske ne, ɗabi'a ɗan duk wanda ka je yana buƙatar zai ƙara aure. A kaso 99, a kaso 100, 95 akwai wani abubuwa da suka rasa a wajen matansu, sannan sun ƙi su gaya musu ainihin abin da suke buƙata.
Mazan kenan?
Eh, mazan. Akwai wani abu da yake buƙata a yi masa ba a yi mai ba.
To malam, ai wani yana ganin kamar kar ya tirsasa ta ne, wacce in ta zo ita kuma sai ta kai masa wancan abin.
Kamar yaya?
To ai
Da za ka gaya mata ta yi, shikenan sai ta yi.
Malam, akwai mazajen da suka yi bayani. Wani ya ce shi abin da ya sa yana jin nauyin matarsa. Ya ce shi so ike da safe idan ya tashi ta masa rawa. Wani so ike ta masa wanka.
Ka gaya mata.
Amma shi gani yake ma ice mata ma ta masa wanka kamar malam akwai abin.
Bahaushe kenan. Auren matan Bahaushe.
Wani abin da yake so idan ya zo ya kwanta ta miƙe ƙafarta ya kwanta a kai. Wani abin da yake so malam, idan da hali ta goye shi.
Ta goya shi.
Wani kuma so yake idan ya zo matarsa ta rungume shi a ƙirjinta.
Duk ya halatta.
Da makamantan waɗannan abubuwan. To amma inda ake samun matsala, wani so yake ba wai ya faɗa wa matar ba, matar ta kai masa wannan abin, wato ta fahimce shi, ta masa wannan abin. Dole sai ya faɗa.
Babu maganar wani ta fahimce ka, ba kowa ne yake da ƙwaƙwalwa da zai fahimci abu ba.
To.
Akwai wanda Allah ya masa baiwa ko mace, duk abin da kake so ta sani. In kai mata habaici ta gane. In ka saki magana wata kuma komai za ka faɗa sai dai ta riƙa ci gaba, haka yake, bata san me kake nufi.
To kenan za ka iya sa waƙar cewa ina ƙaunar ki, ina so ki mun kaza, ki mun kaza, inda waƙa wacce aka yi akan irin wannan?
Da eh za ka iya, amma ce na mata Jamila, ke zo ki ji. Kin san me nake so da ke? A'a. Ke kunshe wannan hijabin da kike ɗirka mun a cikin gida kullum. Ya kamata ba Islamiyya za ki je ba.
To.
Nan ni da ke ne. Ke da Allah gafara. Cire shi, rawa nake buƙata yau, ta zo mi rawa. Sai ka zama mara kunya tsakaninka da matarka. Ba magana wani kunya. Ana ya sayari ya shehi. Ya shehin wa? Za ta cutar ka ne. Kana ta gunnani kana bakin ciki. Ina buƙatar da safe a yi min rawa. Ki ta rawa kawai in ji daɗi.
Na fahimta.
Ina buƙatar ki riƙa min tausa. Kana son tausa? To ni ma sai an mu. Eh, to zan miki.
Eh, 1-1 kenan.
Eh.
Ki zo ki miƙe ƙafa in hau kai, gaskiya nauyi gare ka tsakani da Allah. Gaskiya a sai dai ni ban yadda ba. To shikenan, shikenan. Saboda zan cutu. Ai bai kamata ta yi ma abin da za ka mi ba. Za ka cutu. To irin wannan ai shi yasa muke faɗa yana da kyau a samu kyakkyawar alaƙa tsakanin miji da mata. Ki fahimce shi, ya fahimce ki kawai. Kar ya zama ke kin yi gabas yayi. Kowa yana munafunta kowa.
Wato kenan a waɗannan ɗabi'un da ake yadda ake ganin mace za ta iya bai mijinta abinci a baki. Idan ma a fida ya ce yana so.
Zuba masa.
Ta baki.
Zuba mai bilin boto ko? Tsotsa masa a baki ya sha.
To malam, mutum zai iya cewa matarsa ta tauna abinci a baki ta bashi a baki?
Ta tauna ta ya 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 hau. Ba zan ci ba. Allah. Allah.
Malam, an ce ba lokacin da so ya so ba za ka ga komai ba.
Allah. Ya bai da wannan abu.
To akwai
tona in ji zaƙin abincin.
Akwai matan da mazan su suna son su yi ƙunshi, idan suka ƙunshi har lasa kafarsa suke, hakan bai haramta ba?
Waye haramta? Ka lashi kafan matarka. Amma dai inda musulunci zai haramta, ka je ka lashi kafar da zai zama ba tsaftatacciya ba, ka ciyo cuta. Wannan bai kamata ba, wala tulqu bi aydikum ila taluka.
Wato idan ta goge ta yi kunshin da yake so.
Kyau a kama farautan nan ai ta tsotsa kamar irin alewan nan ta tsinke.
Allahu akbar.
Ai tsotsi kafar Allah shi saman fatar kafar a musulunci miji da mata ya halatta.
Wato kenan a nan tsafta tana ɗaya daga cikin abin da zai ja hankalin miji.
Yi mana. Hammata ki sa lemon tsami ki goge ta. Lemon tsami yana da tasiri sosai wajen wankan da hammata. Maraki wani ɗan ɗoyi-ɗoyi, wani ɗan wari-wari, matsa lemon tsami gurgurza a gefen matsi matsi za ki ɗan ji raɗaɗi. Duk wani virus da wani cuta zai abin nan. Haƙoran ki sa ruwan lemon tsami ki dirje ki dirje ki dirje, wani ɗan bashi bashi, wani ɗan waye waye duk zai fita. Ya zama mijinki in kin ga dama ki ɗaga hammatarki in kin ce siɗi. Zai sa baki ya lasa ya tsotsa. Ya zama hammatar ki tafi ta bature kyau da tsafta. Duk matar da a fannin tsafta za ta ce za ta ɗaga hammata ta ce ta haka, mijina zo ka lasa.
Ya kau da kai.
Ya mata dabara ya ce bari je an so wani sako.
Wato hammata bata haɗu ba.
Ba ta haɗu ba, tana da matsala wajen tsafta.
To.
Za ku zo mu'amala aure hammata ki tana wari ne da Allah.
Subhanallah.
Ha ba da Allah.
Wato kenan ko da mai jiki ce in tana wannan za ta zama daidai.
Eh, kamar yaya?
Ko da mai jiki ai ana ganin wasu masu jikin kamar suna ɗaukar zafi ko kuma gumi ko wani abu makamancin.
Ai ko menene wannan hammatar dai ta daina wari, in dai aka wanke aka tsaftace shi kenan. Ba a son a zo fannin mu'amala aure ya ɗan riƙa jin warin hammata. Kamata ya ki tsaftace jikinki yadda zai iya sa harshen sa ya lashe komai.
To shi ma yakan iya sa lemon tsami?
Zai sa sosai kuwa, amma a nan akwai babban matsala.
To.
Kullum muna maganan mata su yi tsafta, kai kuma ala gafarta malam ka je ka dawo dagaje dagaje da kai. Kawai kai.
To ai shi namiji ne malam.
A namiji? A kai ma kai tsafta.
To kenan matar za ta iya cewa wuce mu je ne maka askin hammata da na
Sosai kuwa, mu je kai maka askin hammata, amma ana zaman lafiya.
Kenan yanzu idan mutum ya auro wata wadda waccan ba ta yi masa, ta zo ta ce mu je ne maka askin kaza ko ne aske maka kaza ko ne maka kaza da sauransu. Kenan a hakan tana iya tasiri akan waccan ɗayar?
Sosai kuwa.
Kawai daga aski.
Aski kai la ta haƙiran na minal ma'rufi.
Ya hayya.
Murmushi. Kai wata riƙa maka haka. Ka san ba. Ni ban iya yadda ake murmushin ba. Ai ce kawai ta zo ce ma murmushi.
Amma ta koya ka ta harara.
Eh, ka ce ga ya riƙa lafiya ne aka yi. Ki koyi tattausan murmushi, magana a hankali. Mai gida me ya faru? Kukan ƙarya ya kamata, kukan yaudaran nan duk kurkai. Kawai ki zo ki rikice wa mijin rana ɗaya. Na faɗa ya zo fita kawai ki fashe da kuka. Imana kwalla sai sharshar.
Wato an fi son a fita gara ce kuka da maimakon miyo ciniki ya dawo da kuka.
Imana ya aka me ya faru? Ki gaya mun ya aka yi. Imana.
Subhanallah.
Kawai ki firgice shi don ki gane ya aka yi, ya aka yi kaza kaza. Kawai faɗi wani abu daban. Ba kai ne ka ce kana so na ba.
Ni ina son ka a zuciyata, amma ka ƙi ka ce min kana so. Shi yasa ni na kama kuka yan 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 yan.
Kenan ko da an yi aure, mata tana iya cewa mijinta ya ce yana son ta?
Yi mana.
Ba an gama ba?
Ba an gama me?
Ai to.
Ya riƙa gaya mata, mace ba abin da take buƙata illa yabo. Masu yan mata, ina gaya muku. Mace tana, in kana son a riƙa ɗaga wayarka, riƙa yaban wannan wanda kake kira. Gaya masa sunan da yake so ya ke jin daɗi. Hira kuke kakkai da yawa, ba zama mai nishaɗantar da ita. A wannan zamanin fa ba a buƙatar duk abin da zai ɓata rai. Hawan jini ya yi wa jama'a yawa.
Eh, haka ne.
Ana da buƙatar zuwa farin ciki.
Haka ne.
Mu za mu ƙara aure saboda mu samu farin ciki.
To malam, da ba a samu?
Ana samu, ƙari muke buƙata.
Oh, to.
Duk wanda ka ga ya aure a bibi ne. Ko dai ana wahalar da shi, yana da buƙatar ya samu 'yar sawaba sawaba. Ko kuma daɗi ne ya mai yawa, ya ce wannan daɗin ina buƙatar ya ruɓanyi.
To malam, wasu sukan ce za su ƙara aure, amma gidan amarya daban, gidan uwar gida daban, gidan waccan ɗaya daban, waccan ɗaya daban. To ya halatta kenan mutum zai iya raba gida?
In za a yi adalci, ko ni nan Allah da ina sa ran duk rarrabawa zai.
Malam, baka raba hankalinka ba?
Ai dama a raba yake. Ko a ce ɗin baya raba yake.
To.
Ai kowace malam, kawai mace tana gaskiya, mace ba ta buƙatar a matse su kamar awaki a akurki guda, bai kamata ba. Ga mai hali fa amma. Kowace ba ta gidanki ne, naki ne daban. Komai kayan abincinki gashi daban. Ƴaƴanki ne, ban ɗakinki ne, komai. Ba ma shiga komai ba bare a tara fitina.
To amma idan mutum ya haɗa ɗin nan ma kuma daidai ne?
Daidai ne, ba inda aka ce kar ka haɗa. Domin aka duba a gidajen annabawa da yawa da sahabbai, duk gida ɗaya aka zuba waɗannan matan.
Allahu akbar.
An gane? Ba ana cewa sai kana da gida biyu za ka yi aure ba, a'a, ka danna su su biyun, amma dai ka aika takura musu. Ai akwai walwala, amma kuma akwai fa illa cikin auren rarraba gidajen.
Rabawa.
Yi mana, ai ba za ka samu abin da kake buƙata.
To.
Ai kwanda ka haɗa su kuma, in ka haɗa su za a mai da kai sarki. Kowace so take sai ta zama ita ce ta gaba.
Eh, haka ne.
Amma in ta zama ita ci gidanta ne nan nan, haka ne wani abu ma cewa za ka je ka ɗauko gashi can.
Cirka shi. Wato auren dai nan bai ƙara amfanarwa ba.
A gaskiya dai da ɗan matsa, amma ni yanzu kika ce mun je ɗauko, ko ina ɗakin wani zan ce ke Jamila. Fito.
To malam, idan mutum ya ƙara auren, zai kuma iya rabawa?
Ina Kamar ya?
Misali abin da nake nufi, ba dama wai mutum ya kwana a gidan wance kuma ya ci girkin wance?
Kan ban gane ba.
Eh, misali yau kwanan wance ne, to ba dama ya tafi gidan wance ya ciwo abinci?
In ji wawa ya ce ba dama.
A to wai ai ban sani ba, tunda a gidanta kake dole ka ci abincin gidanta.
A dole ana ai maslaha ce.
To.
Adalci ake buƙata. Ku yaya ku zo ku zauna da matan da Allah ina buƙatar mu tattauna da ku. Ku bani dama in dai kun yadda. In ina ɗakin wannan zan iya shiga cikin ɗakin can, ko in shiga nan, ko in ci abinci a nan, duk ba matsala ba ne. Ni ba ruwana da wannan abu ku zo ku ta rigima wai ba zan shiga can ɗaki ba. Ta yadda na ji ana magana wai wani matar ta zo ta riƙe ƙofar ɗakin kishi tana wallahi baka isa ka shiga ba, kana ɗaki na ka shiga ɗaki. Sai ce ke ƴaƴana ne a ciki, zan je in ga lafiyar su, wallahi baka isa ba.
To.
Tun da kana ɗaki na baka, sai dai gobe za ka shigo. Kaga na ba gida ba ne.
Akwai matsala.
Ni irin mu ko da yake na ta faɗa wacce za ta kai ba zan aure shi ba, kan ma ki auren ba haka muke.
Kar a ce kana ta cika baki kuma dai kai ma ɗin ka koma gida ta wancan magana. Gabar da malam to.
Kuma haka ne za ka ji yanzu wannan magana da muke ta yi, wani ko ce aikin banza aiki ko wallahi irin su ne suna cewa ko magana ba sa iya yi.
Allahu
Ba haka ba ne ba, abin a zuciya yake, kuma mu koyarwa muke yi. Wasu abubuwan da muke faɗa wato ba haka ba ne ba.
Wato kenan idan an yi alala a wancan gidan, kana son tuwo a wannan gidan, gidan da ka kwana nan aka yi alala, kai kuma kana sha'awar tuwo, za ka iya yin waya ka ce kana buƙatar tuwo, in kai haka ba haramun ba ne.
Ba haramun ba ne ba.
To.
Kana gidan amarya ma za ka ce ke ya aka yi, wallahi kin fiye ɗanɗana abincin nan, kin san ba ke dama ina son ki. Ka yayyabe ta, wallahi tallahi. Kai abin da nake so da Allah zan dan zo zan turo da anjima ki min abinci ki kai min office. Ya halatta. Kuma ka ci a nan din. In kana can ita ma bugo wannan waya, kai ni daɗi na da ke ba kin iya girki. Yi min abu kaza. Duk ka ji kana son su.
To wanne hanyoyi kenan zaka iya saita zaman Har su fahimci cewa eh, na ci abincin waccan, na shiga ɗakin waccan ba tare da an samu rigima ba.
Adalci za ka yi musu.
To.
Sannan kowace ka nuna kana santa. Kar kuma ka yi magana wata a gaban wata. Wannan yana kashe aure.
Abin nufi kar ka yabi wata ko ka zagi wata.
Kar ka yabi matarka waccan a gaban wannan, mata ba sa son a riƙa yaban mata a gabansu.
To.
Ko sun ce ai mu ba komai, a ƙarya suke. Ba sa buka. Kai dai kawai ke ɗin nan ke kaɗai ce, ina son ki, ina ƙaunar ki, zan iya komai saboda ki.
To ko da waccan ta mutu, kar ka zo kana ta yabanta tana lahiran ma.
Kamar yaya?
Misali mutum yana da kishiya da kishiya, sai ɗaya ta koma ga Allah. To mutum zai iya yawan yaban waccan ta lahira?
Zai yabe ta. Ai manzo Allah sallallahu alaihi ya yabi na Khadija. Amma in ka san ba matsala ba ta faru ba. Ba ka na ta kai da Allah gaba in ma in ta zaka je ka dawo da ita, ka dawo da ita ka aura.
Amma
muna ta ma abu ba ka gani sai wancan kake magana. Amma dai da wancan ce da ta mun kaza, amma ke kinki.
Allah sarki.
Saraka adalci a fannin zamantakewa ko shimfiɗa ya kamata in kai kwana 3 a nan, kai kwana 3 a nan.
To idan kuma ka tafi matan daban-daban ne fa, ka ɗauki ɗaya ka tafi da ita wata jiha sai kai wata 8, in ka zo nan za ka yi sati 2.
Wannan kaga zalunci ne, sai dai idan wannan ɗin ta yadda.
Ta nan ɗin. To.
Ta ce bata yadda ba, to dole a tafi da ita.
Idan kuma ita ta ce ba za ta je ba. Ita ta ja ko?
Eh. Ba za ki je ba, eh shikenan ke zo mu tafi.
To. Na fahimta.
Shi ne yayi. To wannan yana da kyau, amma mu koma maganar mu ta baya. Ƙara aure.
Malam, to kana ta magana kan ƙara auren nan. Waɗanda fa suke gidan mijinsu su kaɗai fa suna ganin kamar kana zuga mazajen su ne. Me hikima ne akan a ƙara aure?
Na zuga a ƙara, ina duk gidan da ka shiga zaka ga bazawara. Ga 'yan mata 3 5 ba manema.
Allahu akbar.
Mata suna bugo mana waya, mu yi musu addu'a su samu tsayayyi. Babu mazan sai shegiyar yaudara da ƙaryar bala'i.
Ba su da kuɗi ne malam.
To gaskiya kuma fa suna son auren, kuɗin ne ba kuɗin ne babu ba.
To.
Ƙarerai ne aka cusa a auren.
To laifin waye?
Laifinmu ne mu duka maza da matan. Lefe ku soke.
To.
Kayan ɗaki a soke. Gara a soke. Kar ta zama farilla kamar yadda take farilla. Malam wallahi wasu abin da za su ci babu, amma ƙoƙari suke su har haɗa su tura da gara. Kar a yi musu gori. Gara ta zama farilla a aure yanzu. Kayan ɗaki, katifa da gado ya zama farilla. Wallahi akwai mutumin da ya same ni ya ce ba shi da kwandala, bai san yadda zai yi ba. Ga auren yarsa ya zo, ga yana tsoron ya ji kunya. Ba shi da kuɗin da zai sai mata katakwaye da kayan ɗaki. Shi ta abin da zai ci ma yake ci, ya rasa yadda zai yi. Raina ya ɓaci.
Subhanallah.
An zo an zabga ƙarerai a aure, ai Allah zai ɗebe wa auren albarka. Ƙaryar bala'i. Ƙaryar bala'i.
Malam, in ba a kai kayan katako ba na gado, a ina za su kwana malam?
Ina za su kwana? Ina da ina yake kwana? Ita da ina a sama suke kwana ko a ƙasa?
A ƙasa suke kwana malam.
Kayan aure da gida da furnitures, miji in kana da hali kai iya iyawarka.
Kenan yanzu zan iya faɗa wa yarinya ni ina son zan aure ki. Ni ba zan iya yin lefe ba, kuma kar ku yi kayan ɗaki, zan iya ɗaukar nauyi. Idan aka yi haka ba a keta wata doka ta musulunci ba?
Wannan shine ma daidan musulunci.
To.
Amma malam saboda wulakanci. Ka ba wa mutum amarya. Kofin da zai sha ruwa kai za ka sai masa. Ka sai masa fulo. Ka sai masa katifa. Ka sai mai gado. Ka sai mai kujera. Ka ɗauki abin da zai ci ka bashi. In matar ta haihu ma har da wani abinci da ake kawowa na daban.
Gaskiya ne.
A yan tsawwala wa kai. Ba ina gaya muku a daina ba, ni duk zan yi wannan. Insha Allah ni duk zan yi. Amma akwai mutumin da ba shi da ƙarfin da zai yi haka.
Haka ne malam.
Shi ake tsawwalawa wannan abu.
Subhanallah. Wato kenan zai dai mutum yana da 'ya'ya uku, manema suka fito take, duka za su aure su, ya shiga tashin hankali kenan.
Ya shiga tashin hankali.
Duk da ya samu wanda za su aure 'ya'yan.
Yau zai je gidan ɗan siyasa kaza, yau zai je gidan taimako kaza, yau je ku taimaka min zan aure da 'yata. To me ya kawo? Akwai mutumin da na gani a social media. Zai aure da 'ya'yansa bai da abin da zai yi, aka bashi ko 150,000 ne ko 300,000, su me waye za su kashe shi masu tallafin. Wala su ma kiririm ya faɗi.
Ana inna lillahi, ku daina haska kyamaras. To me ya kawo wannan abu? Dan Allah mu cire ƙarerayin nan. Wallahi in yana da kuɗi gobe uku zan aura.
La ilaha illallah.
Ragewa zan yi.
Malam, sun yawa.
Ba su yawa ba. Ina suka yawa? Ga matan nan birjik.
To malam, za ka kawo maka mata uku. Babu gado, babu kofi, babu abin nan. Ai kamar
Wallahi tallahi, wallahi ni zan siya musu insha Allah, zan yi ƙoƙari a hankali in siya duk in ba su, kuma na ba su kyauta.
Allah sarki.
Ba ma fatan saki, Allah ya kiyaye. Inda Allah zai kadarta naki ne, haƙƙinki ne, malak halak malak. Kuma ni Hafiz, in Allah ya yarda, Allah ya kiyaye, ba na fatan saki. Da Allah zai kadarta shi, Allah ya kiyaye, a kaina sai na ba wa matar da zan saka, Allah ya kiyaye, mutu'atul dalaki. Musulunci ya tabbatar da mutu'atul dalaki, amma ba a yi.
To malam, me kenan da Hausa?
In za ka saki mace, ka ba ta wani abu mai ƙwari ta riƙe.
To.
Ka haɗa ta da takarda. Ka ba ta fata'alaina ummati ukunna, inji Allah, wa usarrihkunna sarahan jamilan, inji manzo Allah. Cewa ya da matan ku zo duk in sake ku. Sannan ku zo kuma kowace mu bata mutatu dalaki, mu bata kuɗi.
Allahu akbar.
Yanzu akwai wanda zai saki matarsa sai ya bata miliyan 10. Ya sai mata sabuwar mota, ya ware mata gida. Ce miliyan 10 ki je ki kasuwanci. Ga gida nan naki ne. Ga mota aji, na gode, amma na sake ki saki ɗaya.
Ya hayyu ya qayyum.
Shikenan. Kaga za ta dan murmure.
Gaskiya ne.
Ba kai zama ka sake ta ba kuma ka cinye mata kuɗaɗenta.
Kuma wannan kenan zai iya sa ta ka cewa ta ki faɗa cewa ta fi nono fari saboda ka kyautata mata.
A yau da mun tafi, ai so ake tafi nonon farin. Ai haka shari'ar musulunci take yi. Irin waɗannan abubuwan ake so mu maida musulunci. Amma ba mu maida su ba, mun ɗauko wani ana gara. Ana wani ƙarya banza, wai lefe, me lefe? Me lefe, ana cuccusa abubuwa, ana abin nan.
Gaskiya dai ana shan wahala, malam.
To wannan abin Allah ya taimake wasu waye da waye, na ji akwai wani malami ma yana ta shi ma a soke lefe ko?
Gafarta malam, ƙalubalen da ake fuskanta.
Na'am.
Masu mata ɗaya da yawa suna so su yi ƙari.
Na'am.
Amma akwai bidi'o'i da suka yi mamaya.
Kamar yaya bidiyoyi?
Misali kamar wannan abubuwan da ka lissafo. Za ka ga mutum yana da mata ɗaya, da ya tashi zai aure sai a aika mai na sama ya ci, ballantana na ƙasa. Ta gidan ta tayar masa da hankali, ta waje kuma ba za a bashi kyauta ba. Saboda haka sai ka ga ya haƙura da ta gidan, ita ba ta jin daɗi kuma bai ƙaro ɗin ba. Wanda jan hankali za ka yi akan wannan?
Ni dai abin da na fi so a shawarance. Wallahi tallahi mazaje iyaye ku riƙa fitowa kuna magana. Ba magana a ce ma talaka ne ko kaza. Kai kana son yata, eh to ba fa zan maka katakwaye ba.
To.
Sharaɗi na kenan. In kana so shi kenan. In ba ka so shi kenan. Amma ni ba zan tsawala kaina abin da ba zan ni yanzu duk abin da zai zama zai takura mun ba zan yi shi ba.
Wato kenan kana nufin malam zan baka ƴata.
Eh, zan baka yata.
Amma ba zan mata kayan ɗaki ba.
A ba zan mata ba.
To shi kuma To shi kuma sai yayi laifi.
Kai za ka yi. Kamar ya? Laifin me?
Oh, to.
A ba zai ka za ka yi ba, ba za ka yi ba.
Wato kenan a yafe wa juna.
A yafe wa juna.
A ga mutuncin juna.
A je kai ban matsa ma ba, ni baka matsa min ba. Ni ba ni kai da ita ne za ku je ku zauna.
Haka ne, gaskiya.
Duk abin da Allah ya hore maka kai mata, kai mata. Wanda nake da shi zan yi mata, zan mata. Amma ba wai ka zo ka sa min doka ba. Ba Allah ne ya so sa min doka ba ka zo ka sa min doka. Wannan abin shi ya kawo auren ya tsada.
Gaskiya ne malam.
Wai wasu za su ce ai wai in an yi aure sadaka sadaka saki za a yi. Ba haka ba ne ba, wallahi ba haka ba ne ba.
Eh, haka.
Auren da aka sha wahala shine ma rai ya ɓaci sakin ake yi.
Kana nufin namiji kashe kuɗi baya sa ya riƙe mace?
Wallahi shi yake sa ma ya sake ta saboda haushin ta yake ji. Musamman mutanen mu Hausawa da baƙar zuciya. Sannan babu doka ta shari'ar musulunci akan fannin aure da za ta ladabtar da su.
To.
Wannan abin ya taka. Yanzu mutum ya ga dama akan sabulun wanka zai ce na sake ki sake ɗaya.
Haka ne malam. Haka ne.
Tana ɓata masa rai, na sake ki. Ka je ƙasashen Larabawa ka isa.
To.
Sai ka ne sai ka rubuta application. Ya mai girma alƙali, a bani izini in saki matata saki ɗaya.
To amma kuma akwai biyayya ko?
Kamar ya biyayya?
Matan.
Na ina?
Na can ɗin.
Ban gane biyayya ba.
Misali wani zai iya cewa miƙo mu sabulun, ta ce ka ce ka ɗauko a nan.
A nan eh.
Eh, saboda haka na can kuma ba lalle ba ne.
A za su yi ma abin da kake so.
To ai.
Sai dai fa ina gaya maka ƙarin auren su can sai fa rubuta application.
Ko da ka ga wanda kake so?
I mana, ai shari'a ake yi.
Oho to.
Ko ka ga wanda kake so.
A bani izini da dama in ƙara aure.
To.
A shi ne mana. In za ka saki matarka sai ka nemi izinin cewa ya kamata ina neman saki, sai an shirya kwamiti.
Kuma ba auren zobe ba ne, auren musulunci.
Musulunci yawan shi ne haka, ba sakin aure. Ka ina za ka ga bazawara a cikin Larabawa? Kama sake ta, kana sakin ta za a ce fita ka bar mata gidan.
Na'am?
Eh, gidan ta fita, ƴaƴan ya ita da ƴaƴanta da ita ƴaƴanta albashin kan 50,000 a ce 70,000 za ka riƙa ba su a wata.
To malam, ai mu ba mamaki a nan yawanci a gidajen haya ake. In an ce
Dukan tsiya ma za a yi wa matar. Idan ma mutum aka ce alƙali ya ce ya biya ta kuɗi, sai ya zagi alƙalin saboda bai san doka ba.
Hasbunallah.
Ya doki matar, ya yi abin da zai yi, ya gudu Legas.
To gaba da malam, alhamdulillah. Kuma masu kallon mu da masu sauraron mu, muna fatan kun ji yadda tsarin yake. Malam ya kwararo bayanai akan ya kamata a ƙara aure.
A ƙara. Yau ni ma ta wani mawaƙi mai guda ɗaya ya ƙara.
Ya ƙara. Sannan kuma ya kamata iyaye a daina ɗaukar buri da yawa. Waɗanda za su aura a sassauta, waɗanda za su aure su sassauta.
Haka ne.
Haka ne ko malam?
Haka ne.
Wannan maganar gara, tunda ka san dama a gidansa tana cin abinci, saboda kan ta zo gidanka ba ka san za ta ci abinci.
Haka ne.
A gidanku ƙarshen ta kai a shago kake kwana, yar tabarma ce kake kwana. Idan Allah ya kawo kuka samu ƙaramar katifa ta ishe ku ku yi rayuwa.
Gaskiya ne.
Haka a gidanku ba tsirara ya ganki ba, ya auro ki. Ki taho da kayan da kike da shi, abin da ya samu ya haɗa ku ci gaba da rayuwa, kwalliyar nan shi za a yi wa.
Gaskiya ne.
Saboda haka in na fahimci abin da malam yake so ya ce a nan, duk wannan abubuwan mafi akasari ba za mu ci Allah ne ya ɗora mana ba, mu muka ɗora kanmu.
Mu muka ɗora wa kanmu. Mu ne nan ƙasar Hausa muka jajiba wa kanmu. Amma ga wanda yake da hali da iko, duk yayi wannan ba laifi ba ne.
Alhamdulillah.
Ai garas, Hafizu zai gara insha Allah.
Allah ya amince malam.
Ai kayan ɗaki, Hafizu zai yi kayan ɗaki insha Allah.
Allah ya amince malam.
In ma da kuɗi, Hafizu zai sai wa sirikinsa mota, ya sai masa gida inda kuɗin.
Allah ya lamunce.
Allah ya kawo mu yi.
Allah ya kawo malam.
A bashi jari. Duk ba laifi ba ne dan a sai wa yar daraja. Amma wanda ba shi da hali, ba shi da iko, ya sani ba Allah ba ne ya tsawwala masa. Ba yadda za a yi ka tafi bara neman barar da za ka zo wai ka je ka kai gara kana neman bara. Kana neman barar katakwayen abin da za ka yi kai wa yarka.
Kai wa
A'a, ba Allah ba ne ya tsawwala.
Gaskiya ne wannan.
Da Allah zo mu sasanta kai. Harkar nan fa, gadon nan da nake ƙoƙarin siye muku, ni fa ba irin sama nake hawa ba. Saboda haka ina da ƙarancin ƙarfi. Ai Allah ma cewa yayi liyunfik dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma ataahu.
Allahu akbar.
Mai kuɗi yayi daidai kuɗinsa, talaka kuma yayi daidai shi. Ka tsawwala mu.
Allahu akbar.
Iyaye fa sun san me nake gaya musu, su suka san halin da suke shiga.
Gaskiya ne wannan.
Saboda haka a sauƙaƙe auren sai a aura. Sannan dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, duk mai mata ɗaya. Ko kun zage ni da na san ai zan sha zagi. Wallahi kai ma sai ka sha zagi.
A malam, ni ai ban ce komai ba. Ni dai kai abin da na ce Allahu akbar.
Wa yake zuga ni? Ai kai kake zuga ni. Saboda haka a ƙara aure. Masu mata ɗaiɗai su ƙara. Don me? Ba don komai ba, saboda an rage matan. Wallahi sun yi yawa, suna buƙatar ɗauki. Mai mata biyu, daure ka ƙara mata uku. Kai Allah ne zai ci da su. Aka ce baka da hali wai kuɗi. Ƙarya wannan abubuwan ne ya sa ba a ƙara. A sauƙaƙa a ga yadda za a yi auren mana.
To haka ne malam. Allah Allah.
Kai ne yanzu mu tambaye ka tunda kai ma kana tambaya ta. Gashi kuma a bidiyo a kake. Nawa kake so kai auren kai?
Nawa shekarar koko kuɗin?
A'a, mata nawa kake so kai?
Malam, ni a rayuwata, ni zan faɗi gaskiya ta a shiri na gaba. Zan faɗi gaskiya ta a shiri na gaba, ku biyo ni. Zan muku bayani dalla dalla mata nawa nake so zan yi da izinin Allah malam.
To, shi kenan.
Eh, Insha Allah.
Amma wato mai mata uku ya ciki malam, kana uku ma ka da Allah ka ciki.
To shikenan malam.
Eh, amma idan za a yi adalci.
Alhamdulillah.
Idan ba za a yi adalci ba, zauna da mace ɗaya.
Allah ya ba mu ikon yin adalci malam.
Allah ya ba mu adalci. Mu nan in Allah yadda wato ƙungiya za ma mu buɗe ta mai guda ɗaya ya ƙara.
Ya ƙara.
Idan zai adalci.
In zai adalci.